Muna kira da gwamnatin CNSP daga nan ƙasar Libya, kira da babban murya. Ina magana ne da yawun dukkanin wani ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya. Don Allah 'yan uwa 'yan Nijar maza da mata, ku yi ƙoƙari wannan bidiyon ku yi muna partage in shi zuwa ƙasar mu ta Nijar domin magabatanmu su ga saƙon da muke so mu turo zuwa gare su don su share muna hawayenmu. Na'am, a kwanan nan mun samu labarin cewa gwamnatin mulkin riƙon ƙwarya a Nijar ta soke dokar da ta ba da dama a kame duk wani bakon haure daga Nijar waɗanda suke ƙetara su zo ƙasashen Larabawa, daga nan su ƙetara su je ƙasashen Turai. Wannan dokan an sa ta ne 2015 bisa umarnin Turawa. Su waɗannan Turawan su suka shigo a cikin ƙasashenmu na Afirka, suka kashe mana kakinni, suka kashe mana iyaye, mu ma sun kashe mu, ga munan muna ta yawo a cikin ƙasashen duniya. Bayan haka suka sace arzikin ƙasashenmu suka koma da shi a ƙasashensu, sai suka sa muna doka ta yadda ba za mu je a cikin ƙasashensu ba don mu ci namu arzikin da suka sata a cikin ƙasashenmu, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba. Jinjina ga gwamnatin CNSP da ta sa kafa ta shura wannan doka. Amma a ƙarƙashin wannan akwai wata matsala da take nan babba wadda za ta faruwa a cikin ƙasar Libya sakamakon ɗage wannan dokan da kuka yi. Yanzu 'yan Afirka da dama za su yi tururu shigowa Nijar, zawwa Libya, daga Libya zuwa ƙetarawa Turai. Daga nan Turawa idan al'amarin yayi yawa, irin dokokin da suka sa a baya su za su zauwa su samuna. Mu kuma da 'yan Nijar mun san cewa ba ma zuwa ƙasashen Turai da yawan mu, wasu suna zuwa kaɗan ba da yawa ba. Kowa ya sani cewa tsakanin Nijar da Libya akwai biza. Idan ka tsaida mutum 10 cikin 'yan Nijar, za ka samu mutum takwas duk ba mu da takardu, ba mai fasfor, ba wanda yake da tsayayyar takarda. A nan ne muke so hukumarmu, gwamnatinmu, shugabanninmu, minista mai kula da harkokin wajen ƙasashe, don Allah ku taimaka muna ku kawo muna ƙarshen waɗannan masifu. A kwanakin can an yi mugun kame sakamakon ƙetarar da ake zuwa yi Turai. Turawa suka ba da kuɗi, wannan matan ta ƙasar Italiya ta zo ta ba da manya-manyan jirage domin a ringa kamo mutane, sannan suka ba da kuɗi na tashin hankali domin a kama mutane da suke a nan. To mu 'yan Nijar da damar mu ba tafiya muke yi a Turai ba, inda akwai lokacin da wani magabaci ma ya soki al'ummar Nijar cewa ba mu waye ba da za mu iya mu je Turai. Duk da hakan dai ba wannan babin muke ba. Ana kama mu a cikin wannan kuran. Har yanzu akwai 'yan uwanmu maza suna nan a gidan kaso, wani shekaran shi 2, wani shekaran shi 3, wani shekaran shi ma 4, wani ma an manta da shi, an ma aza ya mutu, kuma bai mutu ba, yana a gidan kaso kame. Sakamakon mi? Dan baya da takarda. Idan yanzu kuka buɗe wannan hudud, Turawa za su ba Libya kuɗi domin a yi kame waɗanda ba su da takardu a nan ƙasar Libya, 'yan Nijar, don muna magana ne akan 'yan Nijar. To za a bin mu a kakkama a kai mu gidan kaso a kulle, ba za ma a samu labarin mu ba, balle ma gwamnatin mu ta yi ƙoƙari ta hidda. A nan kiran da nake ma hukumar CNSP, dan Allah, dan girman Allah, da ministan da ke kula da harkokin waje, dan Allah ku san yadda za ku yi ku tattauna da ƙasar Libya ta yadda za ku fiddo muna wata takarda. Idan za a yi muna sauƙinta, ya zan duk wani ɗan Nijar ya mallaki wannan takardan, kan burbuɗin wannan ƙuran ya shafe shi. Dan Allah, idan hakan bai samu ba, to ku san yadda za ku yi. Takardu a nan Libya suna ba da wahala. Muna zuwa safara mun ga abin da yake faruwa. Takardu suna ba da wahala. Fasfor mu a nan ƙasar Libya in muna so mu yi yana da tsada. Ku samo muna hanyar da fasfor mu zai muna sauƙi don mu yi takardu. Idan babu, ku sama muna maslaha tsakaninku da gwamnatin ƙasar Libya yadda za ku yi muna wata takarda da za ta yi muna sauƙin cewa mu ga ta wannan takardar, idan muka nuna ta mu 'yan Nijar ba za a kama mu ba. Ina magana ne ni ga 'yan ƙasa na akan ƙasa ta Nijar. Ku taimaka muna ku yi muna hal. Wallahi muna cikin matsala, ana kama mu. Ambasad ɗin da kuka turo da sauransu ma'aikata suna iya ƙoƙarin su, amma tun da ba mu da takarda, duk yadda za su yi ƙoƙari za su kasa, ba za su iya yin wani abu ba. Ku yi tsarin da za ku yi tun da ku hukuma ce ta ƙasa, hukumar ceton ƙasa, hukumar taimakon al'ummar Nijar. Ku san yadda za ku yi ku sassauta mana takardun nan su yi sauƙi, ya zan kuma suna samuwa da wuri. Ko da wannan ƙuran ta samu, ya zan muna da takardunmu muna riƙe da su a hannu, ba za a samu matsala ba. Dukkaninmu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya muna roƙon wannan alfarma ne gare ku CNSP, ku taimaka muna. Ku gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce ta taimakon ƙasa. To mu ma nan da muke a cikin ƙasar Libya 'yan ƙasa ne, kuma muna iya ba da gudunmuwanmu akan ƙasar mu ta Nijar, saboda ba ma ɗauko muku magana balle a rena muku ƙasa. Takardu ne ba mu da, ku kawo mana hal yanda za mu samu fasfor mu cikin sauƙi.
Fasfuwar mu ta Nijar ya zan tana zawa da wuri, ya zan tana da sauƙin kuɗi. Ta yi tsada, wani bai iya zo ya bada kuɗin ya yi ta. Idan fasfuwar in ba zai samu ba, ku yi muna wata takarda tsakanin ku da Libya wadda ita ce za mu yi, ba wata matsala. Jinjina ga gwamnatin CNSP, jinjina ga dukkanin al'ummar Nijar maza da mata. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Vive le Niger! Nagode.